Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu nuna muku wani amfanin Google, wato Google Assistant da suka kawo wa mutane. Kusan za a ce feature ɗin ya kwana biyu a cikin waya, amma da yawan mutane suna ganin sa ne ba su san yadda ake amfani da shi ba. Shi dai wannan Google Assistant ɗin yana taimakawa mutane gurin amfani da misali mutum baya so ya danna wayarsa, ko wayarsa tana ajiye, ko kuma yana da wani uzuri da yake yi wanda baya so ya maida hankalinsa akan wayarsa, to zai amfani da salo na murya domin saka wayarsa ta yi masa wani aiki ko kuma ta gudanar masa da wani abu da yake son gudanarwa a lokacin. Shi dai wannan, kamar yadda suka kira shi da suna Google Assistant, assistant ɗin ne domin yana taimakawa mutane gurin tasks da yawa a cikin wayar mutum. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi zuwa nuna muku yadda ake amfani da wannan feature ɗin. Amma kafin nan, ina so idan baka yi subscribing channel ɗina ba, kai ƙoƙari ka yi subscribing yanzu, sannan ka danna alamar ƙararrawa yanda duk sanda na sauke sabon shiri zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan na yi wani abu a cikin bidiyo na wanda ya burge ka, maza ka danna min like domin in ƙara ƙarfin gwiwa wurin kawo maka abin da zai ci gaba da ƙayatar da kai. Da fari, idan kana amfani da wayarka, a misali duk wayar da ta zo a lokacin da kake setting up ɗinta, za ta kawo maka cewa ka saita Google Assistant. Don haka na san cewa tun a lokacin da ka saita wayarka, ka saita shi akan wayarka. To amma gurin amfani da wannan Google Assistant ɗin, mostly za ka ga kusan kowace waya idan ka duba za ka ga cewa a wannan button ɗin na ƙasa, wanda kusan shine home button, afwan, kusan shine home button, duk da na san cewa ba lallai ya fito akan wayar ku ba. Na yi ƙoƙari in zagaye shi, to amma na ga abin baya kaiwa gurin. Shine mostly za ka ga ana amfani da shi gurin activating Google Assistant. To shi kuma ba wai ana danna shi ne kawai ba. Idan na danna shi haka, kun ga ya dawo mun home ne kawai. Amma idan ina so in yi amfani da Google Assistant, sai dai in danne shi. For example, bari in gwada yin wani abu. Gashi na danne shi, kun ga ya kawo min cewa in yi magana. Domin in ina so in yi magana, zan iya danna wannan mic ɗin kamar yadda suka ce min "Hi, how can I help?" Yana tambayar ka da me zai taimaka maka ne. To sai in danna mic ɗin, misali sai in gwada cewa contact.
I found this on the web.
Gashi misali, gashi nan in Google Contact nake so, gashi nan zai kawo min. In kuma gashi nan akwai da ke akwai contact wanda ake ɗaukowa na Google da ake amfani da shi. Idan ina so in ɗauko shi ne, idan shi nake faɗa zai min abin da nake so. Haka kuma idan contact ɗina nake so normal, kun ga misali zan iya ƙara dannawa, sai in danna haka. To na masa identify na abin da nake so.
Opening web
Gashi nan yana ɗauko min. Ga contacts ɗina na Google, kun gani? In ina so in yi amfani da app ɗin ne, gashi nan ya sa min use app. Gashi idan kuma ina so in yi amfani da shi ne kawai a haka, stay on web, to kaga zan yi amfani da shi. To amma bari in koma in ƙara jarraba wani abun. For example, bari in ƙara danna shi. Gashi ya ce in danna sannan in yi magana. Idan na danna na faɗi wata magana, zai iya recording magana ta ne. Sabida haka sai dai kawai in na danna zan ambaci abin da suke so in ambata domin direct su kai ni abin da nake so.
According to Wikipedia, a mobile phone is a portable telephone that can make and receive calls over a radio frequency link while the user is moving within a telephone service area, as opposed to a fixed location phone.
To kun ga ni da na tambaye su ma definition suka bani. Kun ga kenan abin nan ma ya ƙara faɗi. Idan mutum yana so ya ji definition ko na wani abu ko abin da ya shafi Google, kun ga kenan mutum zai iya zuwa. To amma idan so nake in buɗe phone fa, misali gashi na danna.
Okay.
Gashi ya buɗe min. Misali akwai abin da nake so in yi, to kun ga in na danna gaba ɗaya gashi ya kawo ni cikin phone ɗina. Kun ga kenan tasks da yawa ma yake yi. A lokacin da ka nemi misali ya buɗe maka phone, phone ɗin ma ta kasu kaso da yawa kenan. Haka kuma idan ina so misali ya buɗe min wani abu, bari in gwada muga, in gwada danne shi. Gashi.
Opening web page.
To kun ga Misali, inda a ce ina da normal WhatsApp, to ina danna wannan WhatsApp ɗin zai kai ni normal WhatsApp ɗina. To amma ba shi nake amfani da shi ba, business WhatsApp nake amfani da shi. Kun ga kenan idan WhatsApp nake amfani da shi, da na danna zai taimake ni ya kai ni wannan abun. To wannan dai shine kusan hanya a taƙaice wacce ake amfani da shi. Wanda kuma suke da iPhone sun san cewa sun san Siri shine wanda yake taimaka musu a wannan ɓangaren, ba Google Assistant ba. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗina, kamar yadda na faɗa a farkon bidiyo na, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan na sauke zai sauka akan wayarka. Haka kuma idan a bidiyo na ya nishaɗantar da kai ko ya ƙayatar da kai ko kuma ka amfana da shi, kai maza ka danna min like, sannan ka danna min alamar comment, ka faɗa min abin da ke cikin ranka. Idan akwai wani abu da kuke nema a muku bayani wanda yake shige muku da duhu akan abin da ya shafi manhaja ko abin da ya shafi wani abu na cikin waya, za ku iya ajiye min sunansa a comment section. Ni kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, insha Allah zan yi ƙoƙari in fitar da ku daga cikin wannan duhun. Na gode.